تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم إذ
Bulle nan sai samu wanda ake cema Pacific
Ocean.
Pacific Ocean shi ne wannan Pacific ɗin. Ita ne ta taho sai ta zo nan mu Najeriya ta haɗu da Atlantic. Atlantic shi ma ocean ko? To wannan na haka da ya taho ya taho, to wannan sai ta ɓulle ta nan haka, shine sai haɗu da Khalij. Da Larabci suna cewa Khalij, amma abin nan shine suke ce da shi Mediterranean. Mediterranean Sea, shi suna ce mai sea. Mun lura ko? To nan wurin haka gaba ɗaya nan shine inda Ɗuri Sina, inda Musa ya magana da Allah. Duwatsun nan a nan Ɗuri Sina. To nan kuma nan wuraren haka shine inda Madayana take. Dukkanin haka yanzu abin da ya wannan Saudiya ce, wato mene ake ce mata? Saudi Arabia. Saudi Arabia. To kun ga wannan Red Sea, ita dama ta raba Afirka da Asiya. Nan Sudan tana nan, duka nan boda Sudan ne daga nan haka. Wannan jin ya haɗe da nan, sai mu ɗauka duka wannan ya haɗe da jikin Misira ne nan, tun da dama kwance take. To kun ga nan hannu ne na Red Sea, nan ma hannu ne na Red Sea wanda ya zo ya haɗu da nan, wannan kuma ya haɗu da nan. Wannan da ya tafi shine ya haɗu da ƙasa nan ƙarshe, ya haɗu da Indian Ocean ta gabas kenan, Indian Ocean. Nan kuma da ya baya shine wanda ya gangaro ta ƙarƙashin Lagos ya yi South Africa ɗin nan, shine wannan namu da take Atlantic Ocean, ta zo ta haɗu a nan. To wannan Red Sea sai ta zo ta shige su a nan wurin, sai suka runguma suka yi gabas. To shi Musa alaihi salatu wasalam da Fir'auna, lokacin da aka kore shi ya tafi Madayana, shi yana yawan ta karanta wannan ayoyin nan guda biyu, yana yawan ta karanta su. Na yi karatun Ƙur'ani wurin shi har mun kai wajen izihi 30 cif da fassara kafin Allah ya mishi rasuwa. To yana yawaita wannan. Sai Allah ya ce qul ud'ullaha, Allah ce ku roƙi Allah ko ku kira Allah, ku kirayi Allah. Aw ud'uhu aw ud'u Rahman, ku ce abin nufi ku ce ya Allah wajen addu'a, wajen roƙonsa, ko dai ku ce ya Allah ko kuma ku ce ya Rahman. Sai Allah ya ce ayyan mata da uku, ayyan mata da uku, ko kuma duk kalman da kuka amfani da shi, ko ku ce ya Allah ko ku ce ya Rahman, falahul asma'ul husna, lalle Allah shi dai yana da sunaye kyawawa. Ko dai ka ce Allahu ko kuma ka ce Ar-Rahman, duka yayi, duk wanda ka kira. Kuma ka sani lalle Allah yana da sunaye kyawawa. Yin sallan ka kar ka bayyana da shi a bayyane, kana yin kaman riya ko kana bayyana da shi don a ji daɗin muryanka. Wala tukhafit biha, kuma kar ka sassauta kai ƙasa ƙasa da shi. Wabtagi baina zalika sabila, ka tsaya tsaka tsaki. Wato wajen karatun sallah kenan, na asuba ko na magariba ko na isha. To wannan ana so a yi karatun nan kamar da muka sani dai a bayyane. To amma nan ana nufin dai in kana magana, kana ibada ne na dare a gidanka da daddare, to sai ka sassauta muryanka, kada mai wucewa a bayan abin nan ƙofar gidanka ko bayan gidanka in akwai hanya ya ji ka ga can kana sallah irin sallan dare ɗin nan na bilbili, ya ji kana karatu da ƙarfi. Sai ka ce wabtagi baina zalika sabila, ka yi tsaka-tsaki. Abin ya faru ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ma gidan ta hanya ta wajen gidan Sayyidina Abubakar, sai ya ji Sayyidina Abubakar yana karatu muryan shi ƙasa ƙasa ƙasa. Sai ka natsu sosai za ka ji har annabi annabi ne shi, ana kama sauti yadda abu na. Sai ya ji Sayyidina Abubakar yana wannan ibada ƙasa ƙasa. Sai ya kuma wuce ƙofar gidan Sayyidina Umar, sai ya ji shi kuma Sayyidina Umar da yake yana da babban murya, shi kuma muryar shi Ta bayyana, kowa zai ji, da ka ji ma ka san Umar ɗin. Shi Allah ba shi yana karatu nan har cikin tsallaken can, misali za ka ji shi kamar cikin unguwan gado, muryar shi ce. Muna da wani malami liman, asalin liman na Locust, Malam Muhammad Sani, in yana karatu daga nan gidanmu nan Ghana Road a can unguwan gado can gefe, za mu yi alwala. In dai ya fara karanta Fatiha ko kuma ya fara karanta Wal Fajri, za mu yi alwala mai menene, mu tafi sallan asuba mu same shi yana yi. Ɗai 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 yake karanta, kuma yana da babban murya. Haka yake. To kusan Umar shi ya ɗan ɗara su haka. To shi ne da gari ya waye, kowa ya zo fadan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce ma Sayyidina Bakar, kai ka ɗaga muryarka, kai kuma Sayyidina Umar ka rage naka, ku riƙe kaza kaza. Daga nan suka gyara. To shi ne Allah ya saukar da wannan aya. Annabi ya abin nan. Sai aka ce wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk. Kuma da ƙarshe aka ce ka ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wannan wanda bai riƙi ɗa ba, kuma sannan wa lam yakun sharik, bai da wani abokin tarayya wanda ke taimaka mashi wajen mulkinsa, wajen gudanar da mulkin duniya da na lahira a cikin sarautarsa. Wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhull, kuma sannan bai da wani majibincin al'amari wai dan ƙasƙanci. A Allah bai da ƙasƙanci. Wannan ya kori gare shi. Wa kabbirhu takbira, ka girmama shi girmamawa na hakika. Ya Allah taimake mu. Wannan shine bakin gwargwadon abin da muka fahimta ko na fahimta a wannan sura insha Allahu. Abin da muka karanta daidai, Allah ba mu ladansa. Wanda muke kure, muna roƙon Allah ya fi mana. Tsohon kushewa da sabon kushewa tun zamanin Annabi Adam zuwa ta musulmi, muna roƙon Allah ya fi musu, Allah ya gafarta musu, Allah kai haske kabarinsu. Mu kuma in tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ba su lafiya. Masu.